Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a zauren namu mai albarka na maraba da baƙonmu a cikin wannan zaure na Alfaruk Multimedia. Kamar yadda kuka sani, a bisa al'ada na wannan zaure, ko da yaushe mukan ƙoƙarin gayyato muku idan muka samu ziyara ko gayyata ta musamman da ɗaya daga cikin waɗanda muke ganin suna ba al'umma gudunmuwa. To wannan karan ma alhamdulillahi koman mu ta yi babban kamu, inda muke tare da dattijan matashin malami wanda musamman mutanen da suke zaune a jihar Kaduna da arewacin Najeriya ba zai ɓoyu a gare su ba, wato malaminmu kuma yaya a gare mu, Malam Sheikh Muhammad Nuruddin Mujahid, wanda yake zaune a nan jihar garin Kaduna, wanda Malam Nuruddin shine babban chief imam na masallacin Uthman bin Affan da ke nan KKB Kaduna, kuma shine babban limamin Juma'a na garin Kwaru da ke dai cikin garin Kaduna har wa yau. Kamar yadda shine darakta na makarantar wato Musada Memorial Islamic School wanda take Malali a nan jihar Kaduna. A lokaci guda kuma PRO ne na ƙungiyar Izala ta nan jihar Kaduna ɗin, sannan sakatare general na zakka da waƙafi na jihar Kaduna. Kamar yadda har wa yau daga cikin matsayinsa shine coordinator na asalin wato matasan Izala a jihar Kaduna. Malam Nuruddin, barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Cikin taimakon Allah yau Allah ya azurta mu da shigowanka wannan zaure namu mai albarka. A cikin minti 2 da muke da shi al'adan wannan shiri, irin gwagwarmaya ta da'awa da baiwa ta karatu boko da addini duka da aka yi, wani saƙo kake ga zaka isar ma al'umma a cikin wannan takaitaccen lokaci a matsayin maraba?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abinda muka iya fahimta na rayuwa yana da alaƙa da abubuwa guda biyu ko uku. Abu na farko, dukkan abin da mutum ya sa a gaba na rayuwarsa, to babban abin da zai masa jagora shine ikhlasi, yi don Allah. Abu na biyu, dukkan abin da kuma mutum zai yi shine ya dogara ga Allah, wato ya samu tawakkali. Abu na uku shine ya samu haƙuri wurin gudanarwa. So waɗannan abubuwa guda uku, ko shakka babu mun gwada su kuma sun yi tasiri. Magabata da dama daga cikin zantuttukansu shine sun samu nasarar rayuwarsu ta fuskar karatu da fuskar kasuwanci da gudanar da al'amuran yau da gobe ta hanyar amfani da waɗannan abubuwa guda uku. Mutum ya yi abu don Allah, sannan mutum ya dogara ga Allah, sannan kuma mutum ya samu haƙuri. Nasoshi na Alƙur'ani da sun tabbatar da wannan.
Malam Nuruddin Mujahid, bayan baiwa na karatun addini da Allah ya baka, Allah ya maka kaso mai yawa a karatun boko, kuma ya kaddara maka yin aiki musamman har a banki, harkan hada-hada na shiga da fitan kuɗi. Ya kake ganin asalin matasan arewacin Najeriya ta fuskan ci gaba a ɓangaren sana'a ko ci bayan haka?
To alhamdulillahi, a baya dai an samu tawaya ƙwarai da gaske ta fuskar ci gaba na abin da ya shafi sana'a da kuma abin da ya shafi ayyuka. Amma a yanzu tun da ilimi ko da yaushe aka samu zamani ana samun salo da kuma abubuwan da zamanin ke zuwa da shi. Mun waye gari a yanzu alhamdulillahi karatu yana ci gaba. To amma babban matsalar shine sanin hadafin da yasa ake karatun. Da yawa daga cikin matasa suna karatu amma ba su san me yasa suke karatun ba. Lokacin da mutum zai shiga karatu yakan shiga da wani tunani na ni in na gama abu kaza zan zama, ba tare da ya yi tunanin cewa shin menene ya kamace ni ba, sannan kuma wace irin gudunmuwa zan yi amfani da ita idan na gama wannan karatun. To ko shakka babu akwai buƙatar sake tunani daga ɓangaren matasa.
Menene babban abin da ya taimaka maka ka iya samun karatun boko mai gwaɓi da na addini shi ma mai kauri?
Gaskiya juriya da naciya da kuma Wato ko da yaushe yana da kyau mutum ya samar da tsari a rayuwarsa.
Kamar yaya?
Idan ka ce za ka tunkari abu kaza, to ka tunkari wannan abun, kada ka haɗa shi da wani abu. A lokacin da na ware lokacin da zan yi karatun addini, to karatun addinin nake, na boko bai shigo ciki ba. Lokacin da na fuskanci bokon kuma, to kuma addinin bai shigo ciki ba. To wannan abubuwa na yi nasara wurin ware ma kowane abu lokacinsa. In na tunkari wannan abu nakan sa shi a gaba sai na kai ƙarshen sa, sannan in tunkari wannan in sa shi a gaba sai na kai ƙarshe, ba tare da na gwama abubuwan nan guda biyu ba.
Idan ka kalli arewacin Najeriya a yau, a matsayinka na limami kuma shugaba na ƙungiyoyi, jagora na al'umma masu yawa, na tabbatar ba za a rasa wani abu da ke damun ka ko yake ci maka tuwo a ƙwarya ba a yanayin arewacin Najeriya mu a yau.
Menene wannan abun kuma me shawaranka a kansa?
Abubuwa guda biyu ne.
Menene su?
Na farko, abin da ya shafi tsaro, domin shine abin da yake dagula ma dukkanin ci gaba da tattalin arziki a arewa. Na biyu kuma, rashin tallafi daga janibin shugabanni ko in ce gwamnati.
Menene kiranka a waɗannan ɓangarori biyu?
To Lalle sai an samu magance tsaro ta yadda gwamnati za ta haɗa kai da malamai, ta haɗa kai da sarakuna, ta haɗa kai da jami'an tsaro. Waɗannan guda uku su samo matsalar da za a magance matsalar tsaro, sannan gwamnati ta iya gano wace irin hanya ce za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasan ta yadda matasa za su samu aikin yi.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, na tabbatar za ku yadda wannan taɓa kalashe ne a cikin shirin da ku kun san ya kamata ya ɗauki karye ƙasa da awa ɗaya, amma ku mai da koman ku, kar ku da hankali. Insha Allahu ta'ala, Malam Nuruddin Mujahid da wasunsa suna nan tafe wurin baje koli da tattauna akan irin waɗannan al'amura masu muhimmanci da taɓa rayuwa da addinin mu baki ɗaya. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Kar ku manta ku shiga channel ɗinmu na YouTube, ku danna like, sannan ku danna subscribe. Wannan zai ba ku daman koda yaushe ku kasance tare da mu da kuma shirarruwan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, muna godiya.
Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.